Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Rayuwata. Aisha Shehu Kabara ce yake muku fatan alkhairi daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Mai sauraro, a wannan rana shirin ya leƙa jamhuriyar Nijar ne tare da yin duba akan 'ya'yan da iyaye mata ne suka tarbiyyantar da su ke fuskantar ƙalubale wajen auren su, baya ga kyama da wasu daga cikin al'umma ke musu, duk da kasancewar akwai dalilan da ke sawa hakan ta faru, wanda suka haɗar da mutuwar aure ko mutuwar miji. Da yawan mutane da ke hana auren yaran ko tsangwamar su na kallon gazawa ne a ce uwa ke tarbiyyantar da 'ya'yanta ba tare da sa hannu ko sa bakin namiji ba, wanda a hannu guda iyaye mata ke cewa rashin adalci ne a gare su, domin kuwa daga mutuwar miji har zawarcin jarrabawa ce. A halin da ake ciki a yanzu, mata na jajircewa domin baiwa 'ya'yansu karatu da tarbiyya, wanda al'umma za su yi alfahari da su. Bakin mu a wannan rana sun haɗar da Hajiya Mabaruka, wata uwa da ta tarbiyyantar da 'ya'yanta har ta aurar da su, duk kuwa da kasancewar ta fuskanci ƙalubalen aurar da su, da kuma Sani Muhammad, masanin zamantakewa. Amma kafin nan, ga rahoton da abokiyar aiki Abida Sha'ibu Baraza ta haɗa mana.
Rayuwata.
Burin kowace uwa bai wuce ta ga 'yarta a ɗakin miji ba, sai dai iyaye matan da suka reni 'ya'yansu kaɗai ba tare da miji ba na fuskantar babban ƙalubale. Lura da yadda ake kallon yaran nasu a matsayin 'ya'yan mace. Malama Sakina wata uwa ce da ta yi fama da wannan matsala.
Wayyo, ni ko na gan shi. Wallahi lokacin da zan ma ta arme. Ta aka yi ba mijin diyal mace ce, kullum uwar tana kasuwa suna samu abin da su me za a kama. Duk ga yaran nan makala mace ake mu mu ta har muka musu arme muka rabu da su lahiya, he inda muka ce su je suke zuwa. Kuma bisu mugayen kawaye, he abin da muka gaya musu suke yi. Har aka musu arme musu ɗauko mu ba magana.
Sai dai a cewar Zuwaira, ba a ko'ina ne aka taru aka zama ɗaya ba, domin kuwa rashin fahimta ne ke sanya jama'a munana musu zato.
Shi wannan wataran ba a tsaya ne a lissawa, shi yasa ake faɗin haka nan. Saboda a matan ma ana samun wasu suna da jajircewa wajen tarbiyya fiye da ma yanda ake zato. Wasu ga uban ga matar ba a rabu ba, amma tarbiyyar mahi yawan ƙarhinta ita matar ce. Amma da yake ana tare ba a rabu ba, ba a ganewa.
To ko me yasa ake nuna kyamar auren 'ya'yan da mata kaɗai suka rene su ko kuma ba su tarbiyya? Malam Gazzali wani dattijo ne ya kuma bayyana mana cewa.
Mene da ɗiyar mace an kare ta da ƙarya da gaskiya, abin ta zo ta ga uwar ta riƙe tarbiyyar da ta sa mata aka da ta lalace da ta komi ba ta kwabe ta ba, shine yasa ka gana cewa kalka je gurin aure da mace, ka san wanda bata hannu ubanta ba kenan, da tana ganin wannan inda uwarta da ubanta suke tare kenan, wannan tarbiyyar wannan ba ta ɗauka ba ko.
Kusan a duk lokacin da aure ya tashi ga mace sai an fuskanci suka ko kuma tarin matsaloli. Ko da yake Malam Ahmadu Rufa'i ya ce akwai bambanci ga irin wannan yara.
Wasu suke bata ma wasu suna. A ɗiyan mata ma ana samun mujawura wanda har ta hime uban ladabi da biyayya.
Masu salon magana dai kan ce ɗa na kowa ne.
RFI.
To madalla, an gaida Abida Sha'ibu Baraza da wannan rahoto. Yanzu kuma sai tattaunawar shirin Rayuwata da Hajiya Mabaruka, wata uwa da ta tarbiyyantar da 'ya'yanta har ta kai ga aurar da su.
Wannan rayuwar ta yanzu gaskiya ana fuskantar matsaloli da dama, musamman mu uwayen ɗiya mata, gaskiya ana shan wahala. Bakin gwalgwado muna gaya ma Allah, tunda in yau in Allah ya baka ɗiya mace dole sai ka yi ƙoƙari kana roƙon Allah kafin lokacin armanta. Tunda ni gaskiya kafin in yi arman wannan ta fari ma na fuskanci matsaloli da dama, tunda wasu ta ake ai ɗiyan mace ne, uwansu ya mutu, wa zai je a armi ɗiyan mace? Tunda ni fi sabilillahi ta farin nan kahin dai a zo ma a yi tambaya an yi ta cece kuce, shi da kanshi yaron nan dai ya tsaya tsayin daka ya ce yana so, ya zo nan ya tardo ni da ni kai na yi découragé. To kuma daga baya dai da yake lokacin nan tsoho da ran shi, alhamdulillahi aka samu dan wannan maslaha. Wannan nashi suka zo suka tardo tsoho, aka yi magana aka ƙare. Take ita yarinya kuma ta nuna ita ma tana so.
To a ganin ku me ke sanyawa ƙin auren 'ya'yan da iyaye matan suka tarbiyyantar da su?
To rayuwa ce, kai ba a dubin kai kamun kanka da kai ka kame kanka, kame da al'amuranka wurin Allah kenan, ka tsaya ka riƙe kanka dan ka.
Sama ma ɗiyanka mutunci. To mutane ba su duban haka. Duk da wannan mutane sai ka gani an zo, ka san wasu bisu zawa direct, sai sun riƙa tambayan mutanen unguwa. To daga nan ne ake samun baraka. In an zo a tambayin mutumin unguwa, wani ta zai a'a, ai wannan yaran an sa musu ido, abin da suka ga dama suke yi. To haka nan ne ko wasu gashi wasu su bata da armi kenan, babu wani responsible ko haka nan ne ake gani. Sai dai kawai Allah dai.
Ta ɓangaren yaran, shin suna shiga wata damuwa ne ta musamman?
Yara su ma suna damuwa, tunda su ma kullum fata suke Ubangiji Allah ya ba su mazajen su na armi. Kasan kuma lokaci ne. To su ma dai wallahi suna fuskantar matsaloli da dama, musamman an sun ji an ce ko wance an mata sadaki ko su ma suna damuwa gaskiya. Muna fata da mu da su Ubangiji Allah ya mana jagora.
Na ga illa rashin mahaifiya kusa da ni wayoniya. A sanadin hakan nake kiran uwayena na cikin duniya. Ku daure komai iyayen mu maza za su muku ku jure. Fitar ku ku bar gida na haifar da babbar hasaniya. Wayo iyaye ku ne tushen gida da zaman lafiya. Zaman ku tare da 'ya'yanku na ƙara danƙon soyayya. Sannan za su samu tarbiyya ko ina za su zauna lafiya. Saɓanin hakan za su kauce hanya madaidaiciya. Bana wasa da mamana, kai ma kar kai wasa da mamanka. Domin ita ce farin cikin ka duniya gaba ɗaya. Uwa mai kula da ɗanɗanta a kowane hali ba za ta bar shi ba. Babbar sarauniya da tafi kowace a duniya. A kan ku ne nake batu iyaye mata gaba ɗaya. Ku sanya haƙuri.
Waƙar Mahaifiya kenan tare da mawaƙi Abdul D1 daga tarayyar Najeriya. Yanzu kuma sai tattaunawar mu da Sani Muhammad, masanin halayyar jama'a.
Mafi yawa su mata kaman duk abin da za a bi in aka ce shawarar mace ko kuma abin da mace za ta kaman mu a Hausance, to sai a sayo raunin mace. Duk da ke cikin matancin ma ana samun wata matar da ta hi namiji ƙoƙari bisa kan tarbiyya da kulawa da wasu abubuwa haka. Amma an kaji an ce kalmar mace, to an kawo wani rauni cikin abin da gaskiya ba tarbiyya ko tsawata ko kuma wani abin ga.
Ko shine dalilin da ya sanya ake ƙin auren 'ya'yan da matan suka tarbiyyantar da su?
Eh, lalle kam akwai wannan ma. Eh, da yawa akwai wanda suke shayin alman diya a gaban mace, amma kuma in ba a yi bincike ba aka tabbatar, ai kaga ba a iya ganewa lalle ita wannan yarinya dan tana gaban mace tana tarbiyya ko bata da. Ka wata macen ta ma he namiji tsayawa tsayin daka akan tarbiyya. Wata kuma mace rauni gare ta, abin ne da diyan za su tashi saka kaka kawai, yadda yan an gani za a ce a kai diyar mace ce wannan, ba wai wani abin gaba haka.
To ya dace a kyamace su ne a matsayinka na masanin halayyar jama'a?
A wannan ai ba hujja bace ba. Ai ba a kin alman diya saboda halin uwarta. Ai kowa rayuwa da yadda Allah ya yi shi. Barantana kuma yanzu dan an ce misali mace ta ahi abin gaba, ta ahi mace. Ai ba hujja bace. Akwai abubuwa da yawa da tsani na rayuwa da tarbiyya da abubuwa duka na musulunci da zai zo da su. Wannan jahilci ne. Eh mana, dan an almo diyar mace. Diyar mace yo to me tai idan ba wani abu aka samu wanda ke da hujja cikakkiya ba wanda za a iya cewa ga prop cikakka. Dan an almi diyar mace menene? Ai namiji ya aihe ta. Dan watakila babu shi ko ya mutu ko an rabu da shi ba tare da shi, ai duka wannan jahilci ne, rashin karatu ne yake sa wannan duka. Amma babu hujja na cewa ba an almi diyar mace ba. Yo menene lihinta? Ko da an alme ta misali an aihe ta ba ta hanyar alme ba, ai musulunci bai haramta bai ce kal alme ta. Barantana kuma ta hanyar alme ta fito eh sunna ce. To menene lihi a ciki?
To amma a hannu guda wasu na kallon auren 'ya'ya matan da iyaye matan suka tarbiyyantar da su kamar saɓawa al'ada ne. Shin me za ka ce?
Duk abin da ka ji an ce al'ada, in ba addini ba ne ya kawo al'ada, ai abu ne kawai wanda aka saba da shi ake yin shi, wanda wani lokacin al'ada ya ma saba da shari'ar musulunci. Eh bana al'ada ita kamar ra'ayi ne. Misali ka ce ra'ayinka kaza, ra'ayi ai ba hujja bace, kuma ra'ayi ba magana bace, abin da ka ga dama ne zaka iya yi ko zaka iya faɗi.
Sani Muhammad, masanin zamantakewa.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 88 88 990.
Tambaya gare ku masu saurare, ya kuke kallon batun na ƙin auren da 'ya'ya mata suka tarbiyyantar da su a cikin jama'a? Wane kira kuke da shi ga masu irin wannan halayya? Sai mun ji daga gare ku. Da aka shirin Rayuwata na wannan rana ya kammala, a madadin ku masu saurare da ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa na Radio France International RFI, musamman Abida Sha'ibu Baraza.
Aisha Shehu Kabara da na shirya na gabatar nake cewa Allah ya raya mu cikin amincinsa.